Alhamdulillah.
Akwai tambaya.
Na'am.
Wata baiwa Allah ce ta aiko da tambaya, take cewa Allah ya ƙara wa shi lafiya. Wai tana hidima ta yawan salati ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma idan tana cikin hali na rashin tsarki, sai wasu suke cewa kar ta yi.
Eh.
To shi ne tambaya, shin ya halatta idan ba ta tsarki ta ci gaba ko kuma a barin shi ne abin da ya kamata?
A'a, za ta ci gaba, ba a barin salati ko da tsarki ko ba tsarki. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kadarinsa a wajen Allah ya fice duk yadda mai zato yake zato. Ba wani abun da mutum zai ba tsarki ya samu hayewa Allah ya saurare shi ya karɓe shi. Amma abin da ya shafi manzon Allah na wato ainihin salati ko yabawa ko girmamawa, kowane hali mutum yake yayi, kar ta bari, ba a bari. Kar ta bari salati ba a bari, ko da tana cikin jini ne ko tana cikin mai, ta ci gaba da yi. In ta tsarkaka ne sai ta daɗa ƙarawa, saboda shi rashin tsarki baya taɓa salati. Wannan wata ususiya ce da Allah ya ba manzon Allah, shi kankin kansa Allah bai bashi ba. Yanzu kaga ai mutum yanzu idan ya yi sallah ba alwala ba ma, wasu malaman sun ce ya kafurta ba. Mai alari tun gashi nan, man sallah bi gairu wudu'in amidan fa huwa kafir. Shi kuma alqur'ani ba ma karanta shi ba, Allah ta yi la yamassuhu illa almudahharu. Ta kuma yanzu mutum idan ya tsauke ya sake ya karanta qur'ani yana da janaba, to duk bala'in da ya same shi, shi ya janyo wa kansa, dan Allah bai yarda da ai hakan ba, ko ba zai samu ladan komai ba. Amma martaban ma'aikin Allah ce ta janyo, ko ba ka da tsarkin kai masa salati, kuma Allah yana bayar da lada a ciki. Wannan wani abu ne na ganin damar Allah. Ko mai janaba ne ya salati ga manzon Allah, Allah yana karɓa, domin ya inganta shi salati ga manzon Allah abin karɓa ne da'iman maqbulun la turad. Duk duniyar da ka shiga ba malamin da zai ce kayi salati baka da tsarki bai karɓu ba. Malamai dai sukan magana ta dan ladabi da kuma cewa a dinga kulawa da tsarki, a kula da wannan wani abu ne daban. Amma ko ba ta da tsarki kar ta sake. Yan uwa, mutumin da yake salati ga annabi kar ya sake wani abu ya girta masa ya kasa.